أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وما كان معه من إله، الذي لا إله إلا هو فلا خالق غيره ولا رب سواه، المستحق لجميع أنواع العبادة، ولذا قضى ألا نعبد إلا إياه. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الأليم الحكيم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله وأهل الأرض أحوج إلى رسالته من قيس السماء ومن نور الشمس والهواء، فقام بتبليغ الرسالة وأداء الأمانة والنصر للأمة حتى أتاه اليقين. فاللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الجر الميامين وعلى كل من اكتفى أثرهم واتبع سبيلهم إلى يوم الدين. وبعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau da nake magana muna ainihin wato 4 ne ga watan Rabi'in al'awwal, Rabi'un Sani, hijira ta babba dan babba farin jakada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda ya daidai da 19 ga watan 11 shekara 2020. A wannan ita ce haɗuwa ta biyu da 'yan uwa a cikin wannan gari na Biyu a wannan jiha ta ainihin wato Borno ko Maiduguri, a wannan masallaci wanda aka ce min sunansa Masjidul Qur'an, amma akwai wani bawan Allah da yake makotaka da masallacin wanda sunan ya fi shahara da sunansa. An ci sunansa ana cewa masallacin Kawo Jalo, haka ne ko? To wani lokaci akan yaka kaga masallaci yana da suna amma ya shahara da wani wanda yake da alaka da masallacin, kamar yadda masallacin da ke jikin ƙofar gidana sunansa Masjidu Ahlul Baiti was Sahaba. Amma in ba ka ce wa mutane in ka zo ba, in ba ka ce kana neman masallacin Asadus Sunnah ba, mutane ba sa gane wani masallaci kake nema yanzu. To haka za mu ga cewa kamar yadda masallacin Harami ma shi kanshi yana da suna, amma mafi yawancin musulmin duniya da ka ce musu masallacin Ka'aba, to ba su buƙatar sai ka musu ƙarin bayani. To wani lokaci ana samun haka, kamar masallacin da muke karatun Hukubatun Minat Tarikh duk ranar Litinin, ya shahara da masallacin Malam Khamis Al-Misri, amma an fi sanin masallacin na asali sunansa Masjid Abi Ubaida ne. A wanda ya ƙoƙari wajen gina wannan masallaci ko gyara wannan masallaci shine dan uwa Alhaji Muhammad Baba, wanda mutane suka fi sanin shi a can Kaduna da Baba Makarfi. A muna maka addu'a Allah subhanahu wata'ala ya sa ma dukiyarka albarka, abin da ke hannu kuma Allah maɗaukakin sarki ya tsare maka shi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya buɗa maka hanyoyin arzikin ma fiye da yadda kai kake neman arzikin. Iyalanka kuma Allah maɗaukakin sarki ya shirya maka su fiye da yadda kake ƙoƙari gurin yi musu tarbiyya. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ƙarshen al'amari ya baka aljanna fiye da yadda ka yi aiki, irin yadda Annabi ya faɗi cewa lallai duk mutumin da ya gina wa masa Allah subhanahu wa ta'ala ɗaki, to Allah zai gina masa gida a aljanna. A la'akari da bayan magariba ne, ba mu da lokaci mai tsawo. Akwai abin da nake so in yi magana a kan shi, amma sai na yi magana a kan wani abu sannan in dawo in yi magana kan wancan. Maudu'in da nake so in yi magana a kan shi a yanzu zai zama takin shine ibni akhirataka bi nafsika la yabniha ghayruka ba'daka.
Ka tashi ka gina lahirar ka da kanka in za ka gina ta. Ba za ka tafi ba ka yi shekaru a duniya ba ka gina komai ba, kuma kai kana tunanin bayan babu kai wani ne zai gina maka lahira. Idan kana yawo a ƙasashen duniya, idan ka kalli mafi yawancin masu kuɗi a Najeriya, in ka haɗa masu kuɗin da kuma nan Najeriya, za ka gane cewa mafi yawancin wanda Allah ya ba su kuɗi a cikinmu, wala ba su shirya taimakon addini ba. In ka tafi nan Sudan, za ka ga gashi dai ƙasa ce wadda tana da talauci ƙwarai bin nisba in ka haɗa ta zuwa da Najeriya. Amma yanayin masallatan da ake ginawa, ko na hamsu salawati ne ko na juma'a ne, wala za ka gane cewa da gaske masu kuɗi ba su shirya taimaka ma addini ba. Tunda na kai ziyara makarantun allo sun kai guda takwas. Makarantun allon nan babu makarantar da take da ɗalibi ƙasa da 1000. Suna da gurin da suke kwana an shirya, sannan suna da inda za su ci abinci da safe da rana da daddare, kuma ba bara suke yi ba. Sannan makarantun nan ba fa gwamnati ba ce ta gina su take ɗaukan nauyinsu, wasu mutane ne. Mu kuma nan kai kullum abin da shugabannin suka iya su ƙaƙaba dokar ba za a yi baran ba, amma wani tsari za su kawo wanda za a gyara system ɗin a ci gaba da karatun ƙur'anin a raba mutane da baran? Babu. In ka ga an yi ƙumaji, to doka za a bugawa mutane kawai. Da haka masallaci ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala yana da matuƙar muhimmanci a wajen al'umma, ta yadda za mu ga cewa saboda muhimmancin da ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala yake da shi, Allah madaukakin sarki ya faɗa mana cewa inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubaraka. Farkon foundation ɗin ɗakin da aka fara sawa a doron ƙasa shine ɗakin da yake garin Makka, wanda mun san cewa wannan ɗakin yana da alaƙa da ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ibar Makka ya taho Madina, bai fara gina ma kansa kowane irin gida ba. Farkon abin da ya fara yi shine gina ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan masallaci da annabi ya gina nan ne ya zama hidikwata ta al'ummar musulmi, wanda duk ya taso ya yi hijira ya rasa inda zai sauka, sai masallaci ya zamanto nan ne wajen saukarsa. Wanda cikin wanda suka tare a masallaci din, al'imam Abu Huraira shi yake jagorantar su, su ne ahalus suffa, ɗalibai sama da mutum 70 da wani abu, wanda al'imam Abu Huraira shi yake jagorantar su. A wannan yanayin za mu ga cewa saboda muhimmancin da ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala yake da shi ne, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafin ya bar duniya, cikin nau'in mutane bakwai da ya lissafa za su shiga inuwan al'arshi ran da babu wata inuwa sai ta Allah subhanahu wa ta'ala, akwai wa rajulun qalbuhu mu'allaq bil masajid. Akwai mutumin da aka rataye zuciyarsa da san masallaci, yana so ya zo ya ga ana lokacin sallah da yayi ya fito ya sallah, da an sa wani abu na alheri a masallaci ya taho ɗakin Allah ya zamanto da shi ake yi. Shine qalbuhu mu'allaq bil masajid. Da aka kalmar masallaci, wato jam'insa shine masajid ala sigatin muntahal jumu, kamar yadda su malaman lugha suke faɗa. Da haka asalin fi'ilin sajada yasjudu, ismu makan ɗin masjid ne. To amma wannan ya fita daga cikin ƙa'ida a wajen malaman lugha, domin dukkan wani fi'ili da yake sulasi mujarrad, ruba'insa mudari'insa yana zuwa ala wazani yaf'ulu ko ya fa'alu bil fathi. To ismu makan yana zuwa ne ala wazanin maf'al bil fathi, domin sajada yayin da mudari'insa yake yasjudu bid dam, to ya kamata ismu makani ya zamanto masjid ne maimakon masjid. Amma irin wa'annan af'al din suna nan wa'anda ba su da yawa sun fita ka'ida, kaman ya shuruku irin su shirak sai dai mashriq. Shi yasa za mu ga Allah yana ta maimaita a Qur'ani, ya ce walillahi al-mashriqu Wal maghrib. Laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi. To haka ma masjid ya kamata akan ma'auninsa na asali ya zamanto masjid ne. To wannan yana daga cikin waɗanda ya fita cikin ƙa'ida, ba a cewa masjid sai dai a ce masjid ismu makani. To shi kuma ismu makan ɗin nan, masallaci ya ƙunshi dama abu guda wajen ainihin wato uku. Shi yasa za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa annal masajida lillahi fala tad'u ma'allahi ahada. Wannan masajid ɗin, gabanka guda bakwai da kake yin sujjada da su, ya ƙunshi cewa waɗannan gaban na Allah ne. Kakka kuskura kai ma kowa sujjada irin wannan da ake da gaɓoɓi guda bakwai. Duk duniya babu wani mahaluki da ya cancanta a yi masa haka in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ga wani balaraban ƙauye, ya ce masa, kai daga ina kake? Ya ce, zan tafi garinmu ne. Ya ce, ba zan kira ka zuwa ga abin da yake shine mafi alheri ba? Ya ce, wani abu ne mafi alheri? Ya ce, ka shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma ni ɗan saƙo ne daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce wa Annabi, wannan maganar da kake faɗa, waye zai maka shaida a kanta? Sai ya nuna wata bishiya. Sai Annabi ya nuna ta, ya ce masa, ga wata bishiya can a bakin rafi, za ta ba da shaida a kaina cewa ni ɗan saƙo ne daga wajen Allah. Sai ya ce, to in haka ne ka ce bishiya zo ina kiranki. Annabi ya kalli bishiya ya ce mata, ke bishiya, taso ki taho, annabin Allah na kiranki. Yana tsaye ya ga bishiyar nan ta yi gaba, ta yi baya, ta yi dama, ta yi hagu, ta ɓuɓɓuko, ta taso, ta zo gaban Annabi, ta tsaya, ta ce masa, assalamu alaika ya Rasulallah. To shine ya ce mata, ka ce ta koma mana. Annabi ya ce mata ta koma inda ta fito. Shine Busairi cikin Alburda yake cewa ja'at lida'awatihi al-ashjaru sajidatan tamshi ilaihi ala saqin bila qadami ka'annama satara satara lima katabat furu'iha min badi'il khatt bil laqami. Da ta koma sai ya ce wa Annabi, ka ban dama in maka sujjada mana. Sai manzon Allah ya ce masa, a'a, ai duk duniya in ba Allah subhanahu wata'ala ba, ba wanda ya cancanci a masa irin sujjadar da kai kake so kama. Annabi ya hana, ya ce masa ba a yi. Saboda haka shi yasa da ga yana cikin yalwar musulunci. Annabi ya faɗa yana cikin abubuwan da Allah ya bani, utitu khamsan, an bani abu biyar ɗin da ba a ba wani annabi ba kafin ni. Yana daga ciki waju ilat liyal ardu masjidan wa tuhura, an sanya min ƙasa ga baki ɗayanta yana da tsarki, sannan kana iya yin sujjada a lokacin da inda masallacin nan zai cika za a yi sallah, sai kaga wanda ke waje ba shar'i ba ne na sallah, shi ma yana iya yin sallah a waje saboda masjid ne kuma sallarsa ta yi. To shi yasa al'amarin masallaci kuka ga ayoyi a cikin Alƙur'ani Allah ya yi ta maimaitawa, ya yi ta maganar akan abin da ya shafi masallaci saboda muhimmancinsa. Jingina masallaci da ake a ce masa ɗakin Allah, wannan idafa ce ta tashrifi, ba da ma'anar duk kusan da aka ce gidan wane ne za ku samu yana da alaƙa da gidan, dan gidan akwai wani amfani da yake mai. Amma Allah da aka ce masallaci ɗakinsa ne, kowa ya san ba waje ba ne da yake zaunawa ta yadda duk wanda ya zo neman shi a nan zai same shi. Allah ya ji ƙanƙalar rawi ya ce Allah ya yi hikima da ya ɓoye kansa da ba wanda ya san inda yake, ba wanda yake zuwa ya gan shi. Ya ce yan ba haka wani gari ya waye bai karya ba, can zai je zage-zage da safe. Allah ya ji kansa. To saboda haka wannan shine da haka za mu ga cewa Annabi da ya je garin Madina ya gina masallaci. Da ya gina masallaci, bayan ya tafi Tabuka kafin ya dawo, munafukai suka zo suka gina masallaci kuma suka gayyaci Annabi shi zai zo ya buɗe masallacin. Kamar yadda yanzu aka ce an zo buɗe masallaci ku yana kan hanya zai taho, Allah ya saukarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama wahayi cewa kada ya je, saboda ga dalilin da yasa suka gina masallacin.
Walladhina ittakhadhu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minina wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qabl wa la yahlifunna in aradna illa al-husna. Allah ya ce wallahu ya'lamu innahum lakadibun. Allah ya ce annabi la taqum fihi abadan, har abada kakka je masallacin kaɗa. La masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi, saboda fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Wannan masallacin da aka gina foundation ɗinsa akan tsoron Allah, Allah ya ce wa annabi wannan masallacin shi ya kamata ka fara ko ka zauna a cikinsa, amma wancan masallacin har abada Allah ya ce wa annabi kakka je ka zauna a cikinsa, kar ma ka tsaya a cikinsa. Don haka masallaci za ku ga cewa ya faɗi cewa shi annabi cewa a habbul biladi ilallahi masajiduha, inda Allah ya fi so a cikin garuruwa shine masallacin. Babu inda yanzu idan aka tashi hatta mala'iku suke gane alama ta cewa wannan doron ƙasa ne in ba wa'annan ɗakunan na Allah ba, saboda shi ne wanda ko an tashi an kashe wuta babu, to yana da wata alama da hasken da daga sama ka kusan ko jirgin sama ne yanzu sama ka daina hango komai ko, saboda gani ne na ɗan adam. Amma mala'iku daga sama hanyar da suke gane cewa ko gidan waye ba ruwansu da shi, ba sa hango shi in ba wannan ɗakin na Allah ba, saboda muhimmancin da yake da ainihin wato shi. Da aka sai ya ce mafi soyuwar gari a wajen Allah shine masajiduha, saboda kaso 100 za ka samu harkar da ake a masallaci tana da alaƙa da Allah ko 95 cikin 100. Wani abun ma za ka samu in ba shi da alaƙa da addini kai tsaye, to yana da alaƙa da maslahar al'ummar da ake jagoranta ne na addinin, sai a taho masallaci. Shi yasa sai ya zamanto a habbul biladi ilallahi masajiduha, inda Allah ya fi so a cikin garuruwa kaf shine masallatan. Amma wa abgadul biladi ilallahi shine aswaquha, kasuwanni. Musamman yanzu wanda ya kalli waƙi'ar yadda kasuwanninmu suke yanzu, harkar sihiri ya yi yawa, tsafe-tsafe, tabarruc kuma wannan haddis wala haraj inda a kasuwanninmu ne. Harkar zinace-zinace wannan shi ma haddis wala haraj. Harkar luwaɗi a kasuwa, kaga wani ya gyara shago ya ɗan yi wata ƴar ƙofa ta manafanci da ɗan labule, din da aka samu wata yar faraga to nan zai yi amfani. To shi yasa sai ya zamanto maganan dama cin riba wannan dama ba a magana. Wasu alhalalu shine ma hallafi yadihim, halal shine abin da ya faɗo hannunsa, haram shine abin da bai faɗo hannunsa ba. Shi yasa ya zamanto mafi munin garuruwa a wajen Allah subhanahu wata'ala. To don haka sai ya zamanto masallaci guri ne wanda yake da muhimmanci da kima da daraja a wajen Allah, har Allah ya kawo ya nassanta cewa inna ma ya amuru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir, wanda suke raya masallatan Allah rayawa biyu, rayawa hissi da rayawa ma'anawi. Rayawa hissi gashi yanzu kowa ya kalli masallacin nan ya san cewa yayi kyau ta ɓangaren kafet ɗin da aka shimfiɗa da gyaran da aka yi masa, kasan cewa yayi kyau. To sai kuma rayawa ta biyu ita ce rayawa ta ma'ana, wajen ya zamanto waje ne na karatu kawai, ba mutane ya zamanto alaƙar su da masallaci daga sallah sai sallah ba. Ba a san to wani ma yana musulmin sallah ma ba ta kawo shi masallaci. Kaga irin wannan rayuwa sai da hali. To wannan shine ɓangare na ainihin wato farko. Da haka a Alhaji Baba Makarfi muna maka addu'a Allah ya saka maka da alheri. Kun san da abin da yake yana da alaka da ibada ta kuɗi yana da wahala, shi yasa Allah da ya tashi sai ya ce falaqata hamala Aqaba wama adraka mal Aqaba. Asalin al'aqaba shine dutsen da yake da mugun wahalar da ba kowa ke iya hawa ba. Sai Allah ya ce fakku raqaba, yanta wuya bayi, au it'amin fi yawmin, ko ciyar da abinci da yanta bayi da ciyar da abinci a wunin da ake yin wa, duka ba za a iya yin su ba, da kuɗi ake yin su. To mutane in kana so ka gane al'amuransu da gaske suke yi, to ka bari sai matsalar kuɗi ta taso.
Allah ka ji kan Audu Wazirin Dole da ya yi wata waƙa cewa tsakanin ɗan adam da kuɗi. Ya ce kuɗi mai sa faɗa da uwa, kuɗi mai sa faɗa da wa da uba. Wani ko ustazancin yake ba za ka gane cewa zai tabbata a ustazancin ba. Billahi ladi sai ran da kuɗi ya zo tukunna. Sannan za ka gane cewa zai tabbata ko ba zai tabbata ba. Wannan shine wannan magana yana faɗa ne bai tajriba. Wasu da an yi lokacin da su ne 'yan gaba-gaba a addini, amma za ka ga shi lokacin kafin kaya ya sauka ne. Wallahi malam, da zaran kaya ya sauka sai ya ga mutum ya ce ai fa farattu minkum akrama kallahu. To wannan shine da haka muna roƙon Allah ya saka da alheri. Bangare na biyu, abin da yasa na ce kai za ka gina lahirarka da kanka, ba wani ba ne zai tashi ya gina maka ita. Hadisi ya tabbata, hadisin al-Imam Abu Sa'id al-Khudri, wanda al-Imam Hakim a cikin al-Mustadrak ya kawo wani ɓangare nashi. Annabi yake faɗa sallallahu alaihi wasallama ya ce inna Allaha khalaqa jannata adni, Allah shi ya halicci aljannar zama, wa banaha biyadihi, kuma Allah subhanahu wata'ala shi gina ta da hannunsa. Sai ya ce labinatan min fidda, bulan da aka gina aljanna da shi bulo ne na zinare da kuma azurfa, shine labinatan min fidda wa labinatan min zahab, bulan zinare da azurfa. Duk wani mutum da yake da gida a unguwan nan, ku tambaye shi lokacin da ya mallaki gidan ya aka yi. Haka kawai aka waye gari ya zo ya samu gida ya shiga? Za ka ga sai an yi plan na farko wajen ya za a sai filin, na biyu ya zo a za fara ginin a hankali a hankali. Wani za ka ga ya gina ƙanƙararren gida, amma za ka samu sai ya yi shekara wajen 20 yana plan wajen siyan filin da yadda za a yi ginin filin. To irin yadda wannan gidan naka na ƙasa kake masa wannan plan ɗin, da duk yadda ka gama yi masa plan ɗin, akwai ranar da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ya ce wa anzirhum yawmal hasara idh qudiya al-amru wa hum fi ghaflatin wa hum la yu'minun. Yace inna nahnu narithu al-arda wa man 'alayha, mu za mu gaji ƙasa da wanda ke bayan ƙasar. Shi yasa akwai alwarisun da la mawrusa lahu, mai gadan da babu wanda zai gaje shi. Shi yasa Allah ya ce wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahum Allahu min fadlihi huwa khairul lahum. Wanda suke da kuɗi suka riƙe kuɗi a hannunsu suka yi ruwa, Allah ya ce kar su taɓa tsammanin abin da suka yi alheri ne. Allah ya ce bal huwa sharrun lahu, sharri ne gare su, saboda sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawmal qiyamah. Abin da suka yi ruwa akan shi, Allah ya ce da sannu sai an musu lalas da shi gobe alkiyama, a tara kuɗin da shi za a yi maka azaba. Sai ya ce walillahi mirasus samawati wal ard. Saboda daga ƙarshe gadon sama da ƙasa ba na kowa ba ne, na Allah ne. Shi yasa Allah sai ya ce wa yas'alunaka anil jibali, sai ya ce faqul yansifuha rabbi fayazruha qa'an safsafa la tara fiha iwajan wala amta. Suna tambayar ka duwatsun duniya mai hukuncin su, ba ginin da kai ba, ka dai san duk yadda za ka yi gini, ginin ka ba shi da tabbas irin yadda dutse yake da tabbas. Wanda bai je garin Makka ba, ba zai fahimci dalilin da yasa Allah yake wa Larabawa magana ba, yana ce musu wa alqafil ardi rawasiya an tamida bikum wa anharan. Ba za ka fahimci dalilin da yasa Allah yake ce musu ba afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat wa ila as-sama'i wa ila al-jibali kaifa nusibat, ka kalli duwatsu yadda muka kafa su. Ba za ka fahimci dalilin da yasa Allah ke ce musu ba wala tamshi fil ardi marahan innaka lan takhriqa al-arda wa lan tablugha al-jibala tula. Saboda da ka daga kai zaka ga wani dutse ne yayin miliyan ɗayanka ko sama da miliyan ma, wani gingime man dutse a gaban ka. To in an ce duwatsun nan fa yazaruha qa'an safsafa, za a sheƙe su, za a bar ƙasa tana da fako yana da santsi, la tara fiha ijin wajen wala amta, ba za ka ga tudu ko karkaka ba. Wa yake magana gidan da wani ya gina? Ai ba ta shi ake ba. An riga Allah ya ce wanda kowa ya tashi kawai, ya ruguje ƙasar, an daidaita ta kawai. Shine fa yadharuha qa'an safsafa la tara fiha iwajan wala amta. Da haka sai ya ce ginin da aka gina wancan gidan da shi, bulan zinari da bulan azurfa, sannan waje alamilataha almiski. Idan aka ɗauko bulan zinari, aka ɗauko bulan azurfa, abinda ake sawa a matsayin simintin da ke riƙe wannan bulan shine almiski ne, shine simintin. Sannan turɓayar gidan nan ba turɓaya ba ne, to shi na aljanna zafaran ne. Sannan da aka gama ginin, abinda aka zo aka zuba a ciki tsakuyoyin, wa hasba'aha al-lu'lu'u, abinda aka zo aka zuba a gidan tsakuyoyi shine damun ne aka zo aka zuba. Faƙala, Allah ya ce wa aljanna ta kallami, i magana. Da ta buɗe baki za ta yi magana, sai ta ce kada aflahal mu'minuna. Da mala'iku suka leƙa suka ga irin tanadi da kimtsi da Allah subhanahu wa ta'ala yi, sai suka ce tuba laki manzilil muluki. Da aka can ne Allah ya ce wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Amma dai ba anan ba, nan kan ka ce wai kana ganin na'iman sannan wa mulkan kabira, in mukami ka hau shekara 8, gashi kana ganin yadda shekarun ke tafiya zu, wasu na nan suna jira sai ka sauka su hau, har sharri sai sun kulla ma don kai ka sauka su su hau. Haka ake. Ina maganin na'iman wa mulkan kabira. To wannan gidan da aka yi masa irin wannan tsarin na gini, shi yasa Annabi Adamu da Allah ya zaunar da shi ya ce masa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka, ka zauna da kai da matarka. A suratu Taha ce masa inna laka alla tajua fiha, a cikin nan gidan kan ba yadda za a kai jinwa kuma ba za ka yi tsiraici ba. Wa annaka la tazma'u fiha wala tadha, ba za ka taba shiga cikin rana ba kana neman abin da za ka ci, sannan ba za ka shiga ainihin wato hantsi ba. Duk wannan yana ciki. A hadisi kuma annabi ya faɗa cewa Allah ya ce a attul ibadiyas salihin ma la ainur ra'at, na yi tattali ga bayina na kirki abinda ido bai taɓa gani ba, wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Abinda Allah ya tsara mu wannan gidan na technology, billahi lazi hakka bar duniya ba kama taɓa tunanin akwai shi ba, to akwai a can. Akwai abinda kunnanka bai taɓa ji na labari ba na ni'ima a duniya ga wani mahaluki, to akwai a wancan gidan, yana nan an aji. Abinda idanka bai taɓa gani ba a duniya na ni'ima, to a wancan gidan yana nan Allah subhanahu wa ta'ala ya aji. Shi yasa ko ga Allah da ya tashi sai ya ce innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, wanda suka ce Allah ne ubangijin sannan suka tsayo akan tafarkin Allah. Allah ya ce tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu, mala'iku za su dinga sauka. Shi yasa aka amfani da tatanazzalu anan a suratul qadr, aka amfani da tanazzalu don wancan so ɗaya mala'iku ke sauka a shekara, wannan kuma cikin kowace lahaza ƙiftawar ido babu inda mala'iku ba sa sauka na ɗiban rai, suna ɗaukar rayukan bayan Allah mutanen kirki. Shine tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wala tahzanu. Sanda za a zo haka za a dinga lallashin ka, ana ce maka kakka ji tsoro, kakka yi bakin ciki. Dan adam lokacin da mutuwa za ta zo masa damuwar sa biyu. Na farko iyalansa da zai bari, na biyu inda ya fuskanta. Da iyalanka da za ka bari, Allah ya baka tabbacin cewa kar ka ji tsoro, kar ka yi bakin ciki. Bakin ciki za ka tafi za ka bar iyalanka, Allah ya baka tabbas ya ce kar ka damu, kar ka yi bakin ciki. Gaban kuma a baka tabbas a ce kar ka ji tsoro, shikenan an riga an gama. Dama ko da kake nan wake jibintan al'amuransu da kai shine Allah subhanahu wa ta'ala, kuma shi ya baka garanti ya ce maka Allah ta khafu wala ta hazanu, kar ku ji tsoro sannan kada ku yi bakin ciki.
Kar ku ji tsoron abin da za ku bari na iyali da waye da waye a bayan ku cewa Allah zai tozarta su. Sannan kada ka yi tsoro abin da za ka fuskanta nan gaba, ka ɗauka cewa akwai tashin hankali. Babu. Ya danganci dai abin da kai ma Allah. Idan kai ma Allah abubuwa na tsiya, to yana da wannan zi'ati garka. In kai masa na alheri, yana da kuma wannan shatsati na shida, duka akwai. To haka za a zo ana ce musu Allah ta khafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adu. Allah zai ce nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un. Sai ya ce nuzulan min gafur rahim. Wannan nuzulan wani irin masauki ne, irin kabaki na karɓar gara irin ta baƙo. Ka kusan a ce za ka tafi baƙunci, wanda ya shirya inda za a karɓe ka shine Allah subhanahu wa ta'ala. Ƙarshen karamci a duniya kenan. Shi yasa wani malami ke cewa qirakum li adyaf atawkum huwa alqira wajahukum fil hashr haqqan huwa zara. Da haka sai ya ce wannan shine. To wannan gidan da muke magana yanzu, wallahi idan ba kai ka tashi ka gina shi da kanka ba, wallahi ka ɗauka cewa bayan babu kai wani kuma ya zo ya gina maka gidan, to ka yaudari kanka, ka ɓata ma kanka lokaci. Shi yasa kun ga yanzu mun faɗi ginin. To banda ginin akwai kuma mata da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa cewa akwai. Ya ce wa hurun in ka amsalin lu'lu'il maknun. Wacce mata ce hur? Ita ce wacce idan ta yayi fari, farin ya zama fari kal, ya zama fari sal, ya zama fari fat. Sannan aka samu baki sidik, baki fitik, baki wulik, ya zo ya ratsa cikin fari sal da fari kal da fari fat. Shine wa hurun in. Idan baka gane ba sai Allah ya ce maka to ka amsalin lu'lu'il maknun, kaman wani diamond ne aka buɗe shi yana rufe, ya zaka ga yana ɗaukar ƙyalli. Sannan Allah ya ta faɗa maka siffar matan, ya ce maka wa kawa'iba a turaba, ‘yan mata ne tsara wajen shekaru. Sannan ya faɗa maka cewa ‘yan mata ne waɗanda nonansu a tsaye yake bai zubewa. Kai kuma matar ka in ba sa'a ba, in kaga tana rufewa ba ta yadda kowa ya ga nonanta, to kafin ta haihuwa farko ne. Billahi lazi da ta haihuwa na farko, in ba sa'a ba, a mota za a ganta ta haya ko a abin nan, tana zaro wuyan maman nata na wuyan riga yadda ka san gugar roba ba za ta bayar. To ka diba ka gani. To ta yaya za a yi wannan gidan na duniya bai samu haka kawai ba? Ta yaya za a yi wannan matar ta duniya ba ta samu haka kawai ba? Sai kuma ya zamanto kana jiran cewa wancan gidan ya saman maka haka kawai, sannan kana jiran kuma wancan matar da za a kawo, matan da za a saka ciki su samu haka kawai. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ya ce man khafa adlaja. In kana jin tsoron Allah da gaske, to za ka zama kana da sammako gurin aikin alheri. Sai ya ce wa man adlaja, wanda duk ya zamanto kuma yana da sammako gurin aikin alheri, sai ya ce balagal manzila, zai kai matsayin da ya kamata ya kai a wajen Allah. Sai ya ce ala, ku saurara, inna sil'atallahi galiya, wallahi hajar Allah aljanna tana da tsadar da ba haka kawai ake samunta ba, ba haka kawai ake samunta ba. Da haka shi yasa idan kana neman ta da gaske, to tashi za ka yi, da gaske ake yi, ba da wasa ake yi ba. Amma sai ka ga mutum, sai ka ga duk aikin da yake a rayuwarsa na yadda za a iya gina duniya ne, lahira kuma ko oho. Ɗazu nake ba bai wani labari, na ce masa akwai matar da mijinta ya rasu, da rasuwar mijin ko idda ba a gama ba, cikin abokan mijin sama da mutum 10, daga wanda ya kira ta ya ce yana son ta, sai wanda ya turo mata test. Tana ƙoƙarin ma ta musu bayani Cewa ita fa bata gama idda ba, kuma haram ne neman mace tana cikin idda, amma ba shi ba ne a gabansu. Kowa kawai yana ƙoƙarin karfa a riga shi kaiwa kanta, dan suna hango cewa lallai fa mai gidan ya tafi ya ban mata kaya ba. To kayan ne kowa yake harin fa karfa a riga shi. Akwai waɗanda suke manya ne, muna sha faɗa musu a 'yan kwanakin nan. Na ce in ba ko kuka tashi kuka gina lahiran nan ba, ko wanda zai gina muku ita ne? Dama ce da karatu da shugabanci da arziki, duka dama ce. Wannan maganar liyabaluwa kun fi ma atakum din da Allah ce dan in jarraba ku cikin abin da na baku, wannan imtihanin yana nan daga wajen Allah subhanahu wata'ala. Irin wannan ya faru da yawa. Nawa ne Allah madaukakin sarki ya ce mana ya ayyuhal ladina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum. Matan da kuke zuwa ku je ku auro da 'ya'yan da kuka haifa, Allah ya ce a cikin su akwai maƙiyanku, fa hadaruhum, ku yi taka tsantsan. Ni na san matar da wani ya ban nan ƙasar ya je cikin ƙasashen nan na Afirka ya aura, yana da wasu matan a nan da 'ya'ya. Lokacin da ta fahimci wasu manyan kuɗi sun shigo, ita ta yi sababin kashe miji. Akwai wasu daga cikin da suka tashi nan za su je su bi wani abu cikin abin da baban ya bari, da ƙyar ma aka kwato su, da ƙyar aka kwato su. Ba magana ba ce ta ka samu wani abu, a'a, yanzu an ma kulle ka, ƙoƙarin ake yi za ka dawo ko ba za ka dawo. Kaga tunda Allah ya taimake ka, ka riga ka shikenan, mutum sai ya sa kai. Matsaloli suna faruwa ƙwarar gasken gaske a wannan babu. Da aka in ba kai ka tashi ka gina lahiran nan ba, ba wanda zai gina maka ita. Kai za ka tashi ka gina ta da kanka. Shi yasa ko ga Allah ya gama magana kawai ya kalli mutane ya ce man amila salihan. Wallahi duk wanda ya aikin ƙwarai, in ka ga ina aiki mai kyau, kakka ɗauka kai nake ma, wallahi ba kai nake ba, kaina nake ba. Mala'iku ma da gaya wanda suka kai wajen aiki saboda ko kuskure ba sa yi, haka ɗabi'arsu take. Wallahi in suka yi aikin alheri kansu suka yawa, ta yadda wai idan ba su yi ba akwai wani abu na darar zai koma zuwa ga Allah. A'a, to Allah ya riga ya gama magana da ya ce man amila salihan, duk wanda ya aikin ƙwarai to kansa yawa. In kai aikin kirki kanka kaiwa. Da haka yana da kyau mutane su gane wannan. Yana cikin abin da idan 'yan wuta suka shiga wuta, Allah ya tsare mu. Allah ya faɗa ya ce wa hum yastarikhuna fiha, suna ciki suna ihu, suna cewa Allah ka dawo da mu duniya, za mu yi aiki mai kyau ba irin wannan aikin da muka yi kamu wannan matsayin ba. Allah zai ce musu awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, ba mu rayar da ku rayuwar da mai tunani ya kamata yi tunani ya ba Allah ba. Ka rayu shekara 40, 50, 55, sannan Allah ya ce wa ja'akumun nadhir, kuma ga mai wa'azi ya zo muku. Babban mai wa'azi na farko da ya fara zuwa shine Annabi Muhammad. Wa ja'akumun nadhir, ya zo yayi wa'azi. Allah ya nassanta haka a Qur'ani gurare da yawa. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Sannan yana daga cikin waja'akumun nadhir shine mautul ahli wal aqari, mutuwa tsakanin yan uwa da abokan arziki. Yau kuna tare da mutum wanda kake son shi lamba ta ɗaya, sai ka ga mutuwa ta zo ta raba tsakanin kai da shi. Shi yasa al-Imam Hassan al-Basri ke cewa ban taɓa ganin abin da yake gaskiya ba ne, amma kuma yayi kama da khiyal, kaman ba gaskiya ba, kaman mutuwa. Za ku je a rufe mutum sai ka ga kai, anya kowa na mun dawo gida ba zai dawo ba kuwa. Sai a dawo a wunin ka ji shiru, a sake kwana ka ji shiru, sati ɗaya shiru, kuma wallahi shikenan ya tafi, ba zai dawo ba. Shine waja akumun nazir. Sannan waja akumun nazir yana ciki akwai ashaibu, furfura. Shi yasa malam mai zuri ke cewa ka faka mashibu ra'asika min nadhirin yugalibu launuhu launas sawadi. Duk wanda ka gan shi da farin gashi a nan ka tambaye shi da babu.
A hankali a hankali farin gashi ya fara fitowa, kuma a hankali sai kaga farin ya zo ya rinjaye baƙin. Shi yasa suka ce duk wanda furfura ya fara fito masa to alheri ne. Wataƙila wani zai mamaki, ya za ya zama alheri? Ta faɗa maka take akwai tafiya a gabanka, ka shirya in baka sani ba. Faɗa maka take akwai tafiya a gabanka, ka shirya. Eh, ka gani? Batata ala zaibin bi gaibin lakal waibu. Haka malam ya shirya ce badamin ka shebun ayatin ma bi haribu. Badamin ka shebun, ga furfura nan ya bayyana gare ka, to ayatun alama ne na tafiya lahira, ma bi haribu, ko kokonto babu. To da haka yake faɗa, za mu ga cewa waja a kuma nazir, mai gargaɗi ya zo. Yanzu mutum yana mutuwa, da mun kai shi an kai shi makabarta an dawo, idan an zo an zauna zaman karɓar mai ta'aziyya, makoki, duk wanda ya zo yin ta'aziyya zai ce Allah sarki, ashe wani ya riga mu gidan gaskiya. Ashe gidan da ya tafi shine nawa wanda ake zauna an san ba gidan wa ba ne. Wani bawan Allah yana ɗaukar kuɗinsa ya aikin addini, aka zo aka same shi aka ce masa abin da yake yi ya yawa, ya ba da ƙalilan ne Allah ya ba shi kasira. Gashi Allah ya ce man zalladhi su ba ma yi ƙuridillah suka ce ba, yi ƙuridillah a ƙararren hasana suka ce. Wa zai ba Allah rance kyakkyawar rance? To da haka in ka ba Allah ƙalilan shi zai baka kasira. Kun san wannan abun ya yi tasiri a ƙasar Hausa wajen ƙin taimaka ma addini. Mutumin da idan matsala ta taso ya kamata ya ɗauko naira miliyan 1 ya baya addini, sai ya ɗauko naira 100 sai ya baya, saboda an ce a bada ƙalilan. Kuma ba shi yake nufi ba. Waccan ayan na liyunfiqu zu sa'atin min sa'ati, mai kuɗi ya bayar daidaiwa, wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Shi yasa maganan da ake cewa sadaka ba ta kaɗan ba ta yawa, ana nufin mai kuɗi ya bayar daidai da wadatar da Allah ya mai, wanda yake talaka ne shi ma ya bayar gwargwadon abin da Allah ya hore masa. Shi yasa Allah sai ce la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah ba zai dora wa rai ya ce ta abu ba sai gwargwadon abin da ya bata. Wancan an bashi da yawa to yayi da yawa, wannan an bashi kaɗan to yayi gwargwadon abin da ke hannunsa. Shine la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah ba zai takura wa rai ya ce ta abu sai gwargwadon abin da Allah subhanahu wata'ala ya bata. Da haka wannan yana da kyau mutane su fahimci wannan. Da haka zo aka same shi sai ya ce da Allah yana da tambaya. Idan mutum yana da gidaje guda biyu, ɗaya gidan ba nashi ba ne, amma gashi ya sassaka kayansa a jiki, masha Allah tabarakallah. Ran da ya yi gidan shi, barin kayan yake a gidan da ba nashi ba, ko kwashe kayansa yake daga gidan da ba nashi ba zuwa gidan shi? Kwashewa yake. Wani za ka ga saboda Allah ya kawo gida zai tashi har gulab ɗinsa sai ya cire, tattara kayansa ina zai gaba. Ya ce to ni ma haka ina da gidaje guda biyu, ɗaya ba tabbas shine gidan duniya, ɗaya gidan lahira. Shi yasa nake kwashe kayana daga gidan da ba tabbas in tura shi gidan da yake da tabbas. Ba tabbas. Kuma musamman yanzu yayin da ya zama hammun wasu iyaye kawai shine abin da za su bar ma 'ya'yansu. Musulunci bai hana ka ba ka bar ma ɗanka wani abu. Wannan yasa aka zo aka kawo maganar rabon gado, iyaye ga abin da ya kamata a basu, ‘ya'ya ga abin da ya kamata a basu. Wata matsala ta faru, amma ba a Najeriya ba ne, a ainihin wato ƙasar ainihin wato wasu ƙasashe ne daga cikin ƙasashen Afirka nan, ba zan faɗi kowace ƙasa ba ce. Wani yana ƙasashen Turai yana neman kuɗi, to sai suka yi da baban shi za a gina gidan mai babba, ya dinga aiko masa da kuɗaɗe. Na farko a sai fili, na biyu za a sai injina wanda za a amfani da su a gidan man. Bashi na ƙarshe da ya ci daga wani banki daga ƙasar Turai, Ya aiko wa baban kuɗi, ya ci bashi ya kai dala 100,000, ya turo wa baban. Da ya turo wa baban wannan kuɗin don a yi aiki, kawai yana zuwa abinda kawai iya tararwa filin tsurarsa, famfunan kan famfunan mai da ya turo an cinye kuɗin. Wannan dala wajen 100,000 an cinye kuɗin. Ya ce wallahi bai san da ya ɗaga hannu ya kwaɗa baban shi mari. To sai aka tambayi wani malamin bid'a, aka ce aka rama kallahu ga abin da wannan yaron yi. Na farko dai muna so mu sani shin kuɗin nan da ya ci ya lamarin yake? Sai ya ce baban ya ci banza, in an je lahira ba zai biya ba. Ya ce saboda ga hadisi anta wa maluka li abika. Ya ci banza? Sai na ce ku tambayi shi malamin, shi kuma dukiyar mutane da ya ranto ba tashi ba, mutanen ko da ba musulmi ba ne kafirai ne, idan an je lahira ya ci banza ko zai biya? Shi wanda ya ranto kuɗin zai biya. To kai kana ganin shi ya karɓo ya biya a lahira, sannan kuma a yi masa in ba abin biya a yi masa azaba saboda haƙƙin wasu, kuma bayan ba shi ya ci ba wani ya ci. Na ce ku faɗa mai duba fatawarsa da kyau wannan fatawar. Na ce hadisin anta wa maluka li abika da ya zo ya hujja da shi, wannan lamun ɗin ba lamun ba ne littamliki, lamun ne lil ibaha. Yana nuna cewa idan babanka yana da kuɗi ya halatta ka ɗauki wani abu, ko in ɗanka yana da kuɗi ya halatta ka ɗauki wani abu a ciki ka biya buƙatar ka gwargwado. Amma ba yana nufin cewa wai idan ɗa yana da kuɗi ba ya halatta ga babansa duk yadda ya ga dama ya da kuɗin, ya kace-kace da su, ya ɗauka ya ba wanda ya ga dama, ya hana wanda ya ga dama. Na ce ba shi hadisin ke nufi ba. Kuma na ce ɗa uba bai ɗaukar dukiyar sai ya amfani da ita sai da sharaɗi guda huɗu da malamai suka kawo. Na ce masa in ba haka ba ko in ka fassara shi anta wa maluka li abika, to dole kuma yanzu ayan Qur'ani sai ka koma ka nemo mata mafitar da idan aka mutu aka bar kuɗi, inda a ce anta wa maluka li abika ana nufin duk abin da ka mallaka da kai na babanka ne, to ai kamata ai da ka mutu matanka da 'ya'yanka ba su da haƙƙi, kawai sai a tattare a miƙa babanka. Saboda ba anta wa maluka ba li abika, nace sai a miƙa babanka. Nace ba shi hadisin ke nufi ba. To da haka za mu ga cewa addinin musulunci ba wai yana kora cewa ka mallaki wani abu ka mutu ka bari ba ne wanda suke bayan ka su gada, ba shi ake nufi ba. Amma kada ya zamanto wannan shine babban hammunka. Idan Allah subhanahu wata'ala ya ara maka dama ta arziki, kana da 'ya'ya, in suka taso gwargwadon abin da za ka iya ma kowa, ka yi ƙoƙari kowane mutum ka sa shi ya karatu, ya san addini. A zamanance rayuwar da ake ciki kada ya jalince ta, duk abin da yake buƙata na rayuwa don ya zama mutumin kirki ya karatu kai masa. Wannan shi zai sa idan ka ban masa wani abu yayin da ka bar duniya, wannan abun sai ya masa amfani. Yanzu cikin satin nan ake faɗa min a garin Sokoto akwai yaron da babansa ya mutu iban mai kuɗi. Da ya mutu ya ban mai kuɗi, kawai sai ya ɗaga gida kaza sai ya siyar, sai ya zubo kuɗin a but, sai ya taho Kaduna, sai ya zauna, sai kuɗin ya ƙare, ya sake komawa je ya sake ɗaga wani gidan. Kuma aka yi rashin sa'a, ka san wani lokaci iyayenmu mata suna da son zuciya, yana da ‘yan uwa in za su taso mamarsa ta ɗaure masa gindin cewa duk abin da ya ga dama yi. Shikenan tun yana ɗagawa ya je ya siyar, har aka waye gari abin da zai siyar babu. To yanzu mamar tana nan, yaron ya zama mata matsala, saboda kullum da safe zai karya, ina ganin ko da 200 ne ko da naira 150 ne, da rana zai amfani da naira 150, da daddare ma zai amfani da naira 150, naira 450.
To billahi lazi, duk inda mama za ta shiga a duniya, dole fa ta shiga ta neman mai naira 450 ɗin, ana neman zaman lafiya. Kuma ta da shi ita ma yanzu. Menene abin da ya faru? Sau da an bar masa wani abu, ba a bar masa tarbiyya ta kirki ba. Shi yasa mun sha faɗa maka ce ɗa idan ka haife shi, amfaninsa mafi muhimmanci guda uku ne. Idan na kirki ne, lokacin da ƙarfinka ya fara ƙasa, shi kuma ƙarfinsa yana tasowa, to za ka ga yana tunanin ya zai taimaka maka. Na biyu, ran da ka kafa wani abu mai kyau, ba zai bari abin da ka kafa ba ya lalace, kana dare ko ka bar duniya. Sannan na uku, lokacin da rayuwa ta yanke tsakanin kai da shi, ka koma zuwa ga Allah, zai ci gaba da aikin alheri da yin addu'a gare ka a matsayin ɗan da ka haifa. Shi yasa za ku ga ai yana cikin dalilan da yasa Allah ya kafa wajen ɗaye masu iyayensa addu'a, da ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima واغفر لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Allah ka ji kan iyayena kamar yadda suka min tarbiyya, suka tausaya mu sanda na taso ina yaro ɗan ƙarami. Yayin da baka yi haƙuri ba, ka masa tarbiyyar da zai zama mutumin kirki, kaga shi ya zo ya ce kai kuma Allah ya ji kanka, kaga ai bata ma taso ba. To da yawan iyaye sai suka kasa gane foundation na farko da za su gina ma 'ya'yansu in suka taso. Ka yi ƙoƙari ɗanka ka alaƙanta shi da Allah da sanin Allah. Wannan shine dalilin da ya sa Luqmanul Hakim da ya zaunar da ɗansa, magana ta farko da ya fara mai bayan wa huwa ya'iduhu ya bunayya la tushrik billahi inna shirka, sai ya ce masa kada ya shirka da Allah. Ya yi ƙoƙarin fara sauke haƙƙin Allah da ke kan shi a kan ɗan. Akwai wani mutum yana zuwa aikin Saudiya, asali Saudiya ya daɗe yana zuwa, asali musulunta yi. Ya ce a shekarun da yake zuwa a wancan tun a Saudiya da, ya ce akwai wani balarabe zai gan shi idan an zo, kun san ana karɓar sabil, to su kuma mutanenmu wani lokaci ba su da ƙana'a, mutanenmu ba su da ainihin wato ƙana'a. Da haka sai ya zamanto mutanenmu da ba su da ƙana'a, sai ya zamanto yana kallo idan gari ya waye za a zo da mota katuwa ta biredi, sannan za a zo da wata 'yar ƙaramar kamar tanka-tanka haka. To ita wannan tankan ba ta ruwa ba ce, ba ta mai ba ce, ta shayi ce. Za ka je da kofi a zuba maka shayi lafiyayye ka karɓa, sai ka je ka karɓi redi ka yi gaba. Ya ga kullum mutumin nan haka yake har a gama aikin hajji. Ya ce wata rana sai ya zo ya mai sallama, sai ya ce wai wannan kuɗin da yake kashewa anya ku nemo su yake yi? Saboda su Larabawa Allah ya hore musu yin infaki da dukiya abu ne da bai musu wahala, kuma wallahi dukiyar da take ta halal wacce babu shubuha a cikinta. Sai ce a ina ganin kana wa mutane wa'azi kaman kana da tauhidi, ashe kai ma baka da tauhidi. Ya ce ni wannan dukiyar da kaga ina aikin Allah da ita, ai ba babana ba ne ya mutu ya mu, Allah ne kawai ya ga dama ya mun arziki. Ya ce to kyakkyawan zaton da nake ma Allah shine ina da kyakkyatta zato idan Allah ya ga dama ko ina da rai zai iya ba ‘ya'yana arzikin da ya fi nawa. Shi yasa nake aikin Allah da kuɗin ba tare da jin kowane irin tsoro ba. Da haka yana da kyau mutane su fahimci wannan, su gane wannan. Idan Allah ya sa ka gina ɗanka ta hanyar tarbiyya ya zama mutumin kirki, shikenan in ka bar masa wani abu na aikin alheri ne, sai ya zo ya ɗora daga inda ka tsaya, don yana da tarbiyya. Amma yaron da ba yanzu ba ka ga cewa har wani abu ake ba, ban sani ba dai ku ana yaro ya zo wucewa ka ji ana ala kai giwa yana muci nama. Waye giwan? Kai baban shi da kai ka tara kuɗin, to Allah ya kashe ka Shi ya zo ya kwanta kan kuɗin. Yaron da tun kana da rai ana cewa Allah ya kashe ka, shi ya zo ya kwanta kan kuɗinka yana amin. Billahi alaika, wannan yaron mai kake tunani ran da babu kai zai zo ya ma wani abu? Ba zai ma ba, ba abin da zai ma. Mu mun ga irin waɗannan da yawa, shi yasa in Allah ya kawo sai ce inna fi dalika la aya, amma wa ma kana aktsaruhum mu'minin. A cikin wannan akwai aya. Ni na san yaran da iyayensu sun mutu sun ban musu kuɗi, amma da aka yi rashin sa'a ba a bar musu tarbiyya ta kirki ba. Wala da abin da aka ban musu sai da ya ƙare, yanzu wasu ko gidaje ba su da shi, a gidajen haya suke. So da an ban musu kuɗi ne ba a bar musu tarbiyya ta kirki ba. To ka yi ƙoƙari ya zamanto hamman kaya za ka gina lahirarka farko. Ɗanka ka yi ƙoƙari ka gina shi, ka gina tarbiyyarsa, ka gina rayuwarsa, rayuwa mai kyau. Shi wannan shi ne sa duk aikin. Akwai yaron da kwanan nan baban shi ya mutu, da ya ban masa kuɗi, baban yana aikin alheri ba tare da kowa ya sani ba. Masallaci baban ya zo ya samu cewa ana ta ƙoƙari gidan liman inda yake zaune wa za a biya mai haya, za a tara kuɗin haya na shekara ko dubu nawa ne, a gida za a wa liman. Ana tattara kuɗi. Lokacin da ya zo ya samu an tara ko 300,000 ne, kuma gidan ya kai miliyan 15, amma 300,000 aka tara. Ana tashi kawai sai ya ja wani, da ya ja wani ya ce a bi shi gida a je a karɓi miliyan 15 ɗin. Wallahi ba a gane cewa shi ya biye aikin ba sai da ya mutu, sannan aka gane cewa ai shi ya biya kuɗin. To haka ya zo ya fara aiki guri kaza, an fara aiki kaza na alheri, zai zo ya ci gaba da yin aikin, babu wanda ya san shi ne, amma ya bari a rubuce. A daren da zai mutu kafin ya bar duniya koma zuwa ga Allah, bai wuce kwana ɗaya ba, yana da ‘yar uwa haka kawai tana zaune ta ga ya tura mata naira miliyan 40. Haka kawai tana zaune ta ga ya tura mata naira miliyan 40. Da ta tura mai sai ta kira shi, ta ce ya ta ga kuɗi? Ce to aikin san rayuwar ne ba tabbas, wannan ki ƙoƙari ki dan samu ki san wani abu, ba dole ba ne abin da mu muke ran da ba mu ya zaman to ƴaƴanmu za su iya yin abin da muke. Yayarsa ce ya tura mata kuɗin da kwana ɗaya washe gari ya mutu ya bar duniya. To ɗansa abubuwan da ya zo ya fara yi na alheri, ɗan ne yake bi duk inda ya san baban ya fara yin wani abu bai ƙarasa ba, sai je sai ɗora daga inda baban ya ɗora. Kuna ganin cewa inda a ci yaron ya taso ya ƙara rayuwarsa a hanyar banza, zai yi kome baban ya mutu ya bar mai ya zo. To cikin manyan ƙasan nan da suka mutu ba da daɗewa ba, akwai wanda ya ce min a cikin yaran shi, ya ce min shi fa ba labari ake bani ba, shi ya ji ya gansu, ya ce shi ya girme su duk cikin shi ba sa'o'insu. Sai ga shi ya kira fati gidan fati, ya kira fati, ya ci yaran da suka je wannan taron daga mai motar miliyan 50 sai mai ta miliyan 70 aka zo. Baban shi fa bai daɗe da mutuwa ba, amma sai gashi ya kira fati, a zo a yi fati, wala bai'un ta sauka. To da haka dai, saboda haka wannan shine gaskiyar magana, abin da ya kamata mutanen su yi ƙoƙari su yi. In Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe maka hanya irin wannan, hanya ce ta alheri, yana nufin ka da alheri ne. Sai dai idan kai watsi da alherin ka nuna baka so, to daga baya sai abin ya zo ya zama maka mai matsala. Da haka irin waɗannan abubuwan sun faru. Akwai matar da kwanaki ta taɓa riƙe matsayin kwamishiniya a wata jiha, ɗan da ta haifa ya zo yana so ta sai mai mota, da ta ƙi, shi ya je ya ɗauko bindiga da kanshi ya kashe ta. Ka yi sanadin kawo yaro duniya, shi kuma ya yi sanadin ka bar mai ka bar duniya, kuma akan abin da ka tara.
Akwai wanda ya tara kuɗi ba shi da lafiya, da ya fara rashin lafiya sai aka ce to wannan rashin lafiyar nashi gaskiya yanzu yana buƙatar sai an tafi da shi ƙasashen Turai. Wasu daga cikin yayan suna jin labarin cewa to fa ciwon nan fa sai an fita ƙasashen Turai, sai suka ce to wannan mutumin mugunta yake so ya mana, ba mamaki wajen jinyan nan fa kaya da yawa za su tafi. Yaya za a yi, ya za a yi? To akwai wani guri da yake ɗan kwantawa haka ya sha iska a gidan. Sai aka ce ai kawai abin da za a bari sai ya kwanta, wani ya je ya hau sama a samu katon dutse daga saman kawai a murgino shi. Kuma haka aka yi. Amma idan Allah bai kashe ka ba, ba za ka mutu ba. Daidai lokacin da za a sako dutsen shi kuma kawai sai ya juya, dutsen yana faɗowa. Bincike kaya kaya aka sai aka gane ai turo dutsen aka yi, ba a kawai dutsen nan ya faɗo da kanshi ba. Kuma cikin ƴaƴan da ya haifa ne wasu suka zauna suka yi wannan mitin ɗin, ci ai kawai ga abin da za a yi. To shine shi kuma ya ce ya rantse da Allah, tunda abin ya zama ka kaf sai ya kashe kuɗin shi kafin ya bar duniya. Ka gani irin wayannan abubuwan suna nan sun faffaru da yawa. Ka auro mace, ita za ta yi sanadin tafiyarka saboda kuɗin da ka tara. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya shirye da mu. Wani magabaci sun haɗu da wani mai mulki, ya ce da Allah akramaka Allah a yi mana nasiha. To tunda kun san magabatan na da suna karatu ko da masu mulki ne, kamar irin su Hajjaji bin Yusuf Saqafi, matsala suka samu. Mahaddacin Qur'ani ne, Alaramma ne na yankan shakka, amma ya zo ya je shiga harkar mulki, ya zo kuma ya zama abin da ya zama. Shi yasa al-Imam Zahabi da ya zo cikin Siyar A'lamin Nubala kwata-kwata bai ma yi doguwar tarjama akan Hajjaji bin Yusuf ba, saboda ya wuce duk yadda kake tunani. Saffakan ne liddima, zubar da jini abu ne mai sauƙi a gurinsa. Tun da dama annabi ya yi ishara ya ce za a samu daga saƙib abu biyu, ɗaya maƙaryaci, ɗaya saffakun liddima, wanda annabi bai kira suna ba, amma tatabu ya nuna cewa maƙaryacin da annabi nuna za a samu Muktaru Saqafi shine wanda ya zo ya da'awar annabta. Ba kuma ƙarya a duniya ka ce kai annabi ne Allah bai aiko ka ba. Ya zo ya ce shi annabi ne. Sannan sai wannan da yake saffakun ne liddima, zubar da jini yake, shine Hajjaji bin Yusuf Saqafi. Haka yake. To da haka ya zamanto yana da abubuwa da yana alheri, sannan kuma yana da abubuwa na kurakuran da sai dai kawai in an haɗa gaban Allah, Allah shi ya san yadda zai yi da shi. Yawa, dan ya kashe mutane da yawa, kuma wallahi mutanen kirki, kuma saboda harka ta mulki da makamantansu. Da haka yana da kyau mutane su fahimci wannan, su gane wannan, cewa dama idan ta riga ta zo maka a rayuwa amfani kake da ita, ibtila'i ne, jarrabawa ce. Da haka Allah ka ji kan Malam Aliyu na Mangi da suka haɗu da wancan, ya ce min nasiha, ya ce masa Allah ya ce afara aita in matta'anahum sinin, baka gani ba idan muka ji yadda mutane daɗi na lokaci. Wannan fa ajiyar da kai daɗin duk irin abin da kake so a duniya a yi maka. Kana son ga irin kalar gidajen da kake so ka samu, ga irin matan da kake so ka aura ka aura, ga irin 'ya'yan da kake so a baka an baka, irin rigar da kake so ka dinga sawa ita kake sawa, irin motocin da kake so ka hau su kake hawa, irin kalar abincin da kake so ka dinga ci shi kake ci, irin kuɗaɗen da kake so ka dinga riƙewa su kake riƙewa, irin ƙasashen da kake so ka je a duniya su kake zuwa. Allah ya ce sun maja'ahum ma kanu yu'adu. Ai abin da muka yi muku alƙawari na azaba da ƙarewar wa'adi ai yana zuwa. To a lokacin Allah ya ce ma agana anhum ma kanu yumatta'u. Duk abin da kuma ka ji na daɗi in ka kuskura baka ba Allah ba, ba zai maka amfani ba lokacin. Allah ka ji kan Malam Aliyu na Mangi da yake cewa gashi ka cutar da kanka, son kuɗi ya sa ka shirka.
Da dubun miliyan gare ka, ran da kan mutu sai a kai ka da tufan da ba zai fan bakwai ba. Yanzu nan ba ana ta maganan talauci, ƙasa an shiga matsala ba. To duk nan wajen cikinmu saboda babu wanda saboda talauci ya je ya siyo yadin likafanin shi yake sa. Ko akwai shi? Duk wanda ka ɗaga a nan wajen kayansa ya fi likafani daraja. Shine da dubun miliyan gare ka, ran da kan mutu sai a kai ka da tufan da ba zai fan bakwai ba. Haka ake ya ce ka ci ka sha ka yi teɓa, ya ce ka mace kabari ya karɓa, ka riɓe tsutsa ta sharɓa. Ya ce yanzu mai ya fi kyau ka zaɓa in ba farini da nafila ba? Ya ce in tuna maka in ka manta, tun kana take kun yi zance kai da rabbil arshi, ka ce za ka bi shi ka ko amince da ibada ce ba ka musu ba. Ka riƙo wa'adi ga Allah, za ka yi azumi da sallah, hajji, zakka. Ya ce amma ina ga kasala ta tsare ka cikin jahala, baka nemi sani ga maluma ba. Tunda ko baka nemi sani ga maluma ba, kaga sai da hali. Da haka wata maganin ya ce ka ci ka sha kai nishaɗi, kasuwa ta zo da buɗe, cuce-cuce ba a taɗi. Ya ce wanda ya bi na wanga ruɗu ba zai daraja a lahira ba. In dai ka bi wannan ruɗin to sai da hali. Da aka ce to tun da sauran hankalinka, yaƙi birnin zuciyarka, nemi tauhidi da sallah, san su alaula duk da wanka tun ba aiko ma mala'ika ba. Don haka da an aiko mala'ika ba daga nan ne ba mutum zai fara cewa da ya ce wa an fi ƙumin ma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Lokacin ko mutum zai fara cewa a bashi dama yi sadaka, zai zamanto daga cikin mutanen kirki. Allah zai ce ina, ai lokaci ya riga ya ƙure, ba lokaci yanzu, ba hali. Da haka gaskiyar magana dole ne mu yadda cewa lahiran nan akwai ta a gabanmu, ko musamman yanzu idan muka lura da mururin layali wal ayyam. Wani ya zo kwanan nan hankalinsa a tashi, aka rama kalla kwanaki fana gudu, yaya al'amura suke tafiya haka? Na ce to ya ba za su yi gudu ba? Na ce masa ai Allah ba azzalimi ba ne. Na ce masa shekara 300 da ta wuce da su Shehu Usmanu suka rayu, wasa'il ɗinsu fa kenan abin hawa daga jaki sai doki sai raƙumi. Hanya ko ta in baka wasiƙa ka je ka kai ma wani, to iya tsawon tafiyar iya lokacin da zan jiran ka ka dawo in samu amsa in san me ake ciki. Na ce amma haka kawai yanzu ku an muku motoci, wata motar ma in ka ganta za ka ɗauka breakfast ake bata da safe saboda yadda ta haɗu. Ga jiragen sama yanzu an yi aikin hajji da a ƙasa mutum kafin ya je ya dawo shekara 2. Kai yanzu da ka je ka yi biza ka yi waye ka, da zaran jirgi ya tashi awa 4 an da Saudiya, sai kuma a zo a yi maka lokaci da nasu sai ya zamanto ainihin wato iri ɗaya. Ai ba zai taɓa yiwa ba. To shi yasa za ku ga lokacin da ya zamanto yanayin tsarin rayuwar mutanen baya ba iri ɗaya ba da namu, sai Allah ya musu tsawon dare da rana ba irin namu. Amma yanzu mafi nisan gari a duniya za ka ba da saƙo yanzu nan cikin ƙasa da minti 1 ka tura mutum saƙon, ya ga saƙon kuma zai iya dawo maka da amsa. To sai kuma zo a yi maka tsawon dare da rana irin nasu, ai ba zai yi ba. To sai mutane suka kasa gane cewa Allah cikin al'amuransa duk da yake gudanarwa akwai hikima a ciki wajen sa kowane abu inda ya dace ya sa shi. Da haka in Allah ya ara ma kowannen mu dama, fa innal yawma amalun, yau ake yin aiki, bayan mutuwa sakamako ake, ba a yin aiki. Yana da kyau a gane haka. Da haka duk wanda zai karɓi wani abu na sakamako za ku ga ba a can lahira ima. Shi yasa wani mawaki yake faɗa cewa duk wanda kaga ya je lahira ya ƙuna, to da kan itacensa ya tafi. Duk wanda kaga ya je lahira an babbaka shi, to shi ya ɗibi itacen daga duniya ya lahira da su. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. A Malam Baba, Malam Muhammad Baba Makarfi, muna sake maka addu'a to Allah ya saka da alheri. Wannan abin da aka yi na aiki Allah ya sa shi a mizani, Allah kuma ya karɓa. A muna roƙon Allah ya tsare ka ya kuma tsare maka mutuncinka. Yan uwa da suka ba da lokutansu su ma wajen zuwa da saurara Da kuma tarba da aka yi mana, to muna roƙon Allah ya sharrafa matsayinku duniya da lahira. Na tsawaita magana gaskiya, kuma yana ganin bai kamata in tsawaita ba. Zan taƙaita a nan. Abin da na faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, wanda kuma ne kuskure, Allah ka yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.